Kallon mu da sauraron mu, barkanmu da kasancewa da ku a wannan tasha tamu ta Standard Voice TV a daidai wannan lokaci a cikin shirin namu na Rayuwar Matasa. Shirin Rayuwar Matasa shiri ne wanda yake zuwa maka daga wannan kafa, shiri ne domin matasa, domin mu tattauna da su kansu matasan akan al'amuran da suka shafi matasa, kama da irin gwagwarmayar da suka yi a rayuwa. Haka kuma haka zalika shirin yana dubi akan batu da ya shafi ilimin matasan da kuma irin sana'o'in da suke yi a kodayaushe. Kuma a cikin shirin mukan ɗauko maka zakakuran matasa domin tattaunawa da su. To a wannan rana ma shirin bai yi ƙasa a gwiwa ba, domin mun kawo muku ɗaya daga cikin jajirtattu kuma haziƙan matasa, wato mai neman na kansa, matashi wanda yake sharhi akan batutuwa da suka shafi matasa, a wanda yana cikin ɗakin gabatar da shirye-shiryen namu a daidai wannan lokaci. A Malam Ibrahim a Inuwa shine wanda muka kawo maka a daidai wannan lokaci. Malam Ibrahim, barka da shigowa.
Barkanmu dai.
Da fata iso lafiya.
Lafiya ƙalau.
To masha Allah, a Malam Ibrahim, ba wani maudu'i ba ne za mu tattauna a wannan rana. Za mu tattauna batu ne wanda ya shafi a wato muhimmancin abota a tsakanin matasa. A kasan kuwa aka ce batu na matasa ko kuma a ce abota, batu ne wanda yake da girma ƙwarai da gaske, a batu ne wanda yake da faɗi. Amma Ibrahim, kafin mu shiga cikin shirin ka'in da nayin, idan aka ce abota, me ake nufi da abota?
So, alhamdulillah, kamar dai yadda kai tambaya akan batu na abota, watan shi abota wani abu ne wanda zan ce wanda yake da tasiri tsakanin al'umma. Kamar yanzu misali ka ɗauka misali kamar da ni da kai muna da abota, muna abota. To abota yana da tasiri wanda idan aka ce muna abota da kai, ta iya yiwuwa gaba ɗaya ɗabi'unka zan iya ɗauka, duk yanayin al'amuran da kake tafiyar da su, in ma mara kyau in ma mai kyau, duka zan koye su. Kamar yadda Bahaushe yake cewa zama da maɗaukin kanwa shi ke sa Idan ana abota zai zama da cewa duk wani yanayin mu'amalat ɗinka da kake yi, ni ma zan dinga koyon irin su.
kawo farin.
Sannan shi kuma abota ba ruwan shi da wai cewa a wannan na girme shi, wannan ya girme ni, ko kuma wannan ba yaran mu ɗaya ba ne. Da dai naku halitta zo ɗaya, to shikenan za a ci gaba da tafiya da abokantaka.
To Ibrahim, ina idan aka ce abota, mene ne bambancin abota da kuma amini? A ce wannan amini ne ko kuma aminiya ta ce, akwai wani bambanci ne?
Eh to, kusan mutane haka suke bambanta abu, amma ni dai ban ga wani bambanci ba dai a dai zamanin da ake ciki a yanzu. Zaka ji mutum ya ce wannan aboki, zaka ce aboki irin wanda in aka zo makaranta za a haɗu a yi hira, a yi yawace, a yi yawace da sauransu. Idan kuma aka ce amini, shi wannan amini bacci ne yake raba mu da ni da shi.
Na'am. To mu fara ɗaukan batu na tasirin wato abota a wannan zamani. Shin kana ganin kamar yadda ake ta faman maganganu cewa akwai wani tasiri da abokai suke da shi ne a tsakanin abokansu?
Sosai, abokantaka akwai tasiri sosai a cikin shi gaskiya. Saboda kamar yanzu misali in baka misali da ni kankin kaina. So yawanci ni ina abota da wanda suka fi ni shekaru, sannan kuma wanda suka fi ni ta ko ina inda zan amfana da su. So wannan tasirin shi na hango na cewa ya kamata a ce idan zan yi abota ne abota da wanda na san cewa ya fi ni, domin me? Saboda in ƙaru da shi. To ni a haka na ɗauka kuma nake ganin tasirin abokantaka. Sannan kuma shi abokantaka da kake gani, idan ya zama na cewa kai yanzu a matsayinka na ɗan adam sai gani ka samu abokinka wanda ba mutumin kirki ba ne, wato yanayin ɗabi'un nan nashi da yake yi na yin shaye-shaye ne, in ma na menene, yanzu nan sai ka ga kai ma rayuwanka ya canza, ko da kai kamulalle ne haka da sauransu.
To idan na fahimta, Malam Ibrahim Inuwa, za a iya cewa idan aka ce abota ana maganin cewa batu ne wanda zai iya kawo a mutum ya zama na wani a sanadiyan abokin shi. Mu fara duba tasirin ta hanyar da ta dace. Idan misali za a iya cewa yau mutumin banza zai iya komawa mutumin kirki a tsakanin wato abota kenan, idan ina da aboki a mutumin banza zai iya koma mutumin kirki kenan?
Sosai ma kuwa.
To ta wa'insu hanyoyi hakan zai iya faruwa?
Eh, kaga yanzu ta hanyoyin da yake faruwa shine misali na farko, kamar yadda na gaya ma, idan ya kasance cewa shi wannan mutumin sai ya kasance ya fi ni shekaru, so sai ya zama na cewa shi mutum ne mai taka tsantsan da addini, sannan da ibada, karatu, sana'a da sauransu, sai na je na abokantake shi. To ko da ni ba haka nake ba, to insha Allah a kwana a tashi. Dan kamar misali zan baka misali da ni kankin kaina, lokacin da nake makaranta na taɓa yin wani aboki wanda ba wai na fi shi shekaru ba ne, kusan shekarun mu ɗaya da shi. So shi mutum ne irin masu shiriri nan da sauransu.
To wani lokacin nakan ɗauke shi idan an yi sallan magariba, mu sallan magariba, irin mu ɗan yi lazumi haka da sauransu. To in mun je mun zauna mun fara yi, shi sai ya tashi sai ya gudu. Idan na fito bayan shayin ce, kai ya ka gudu ne ake ya kake haka kaza kaza? Ya ce amma dai ana ragewa a hankali a hankali, ba gashi ba ana ragewa, kaf makarantar nan ba da amini kamar ka, kai ka sani, kaza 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 haka irin da sauransu.
Ya za ma a gane a cewa wannan amini ne na gari ko kuma aboki ne na gari a zamantakewar rayuwa? Saboda wani zai nuna maka cewa a yanayin zamantakewar da ake yi, zai nuna maka cewa 100% shi abokinka ne ko kuma amininka, amma kuma sai ya aikata maka wani abu wanda bai dace ba. Za ka gane cewa wannan aboki ne na gari?
Shi dai aboki na gari ana gane shi ne wanda ko da a bayan idonka ba zai taɓa zaginka ba ko kuma ya faɗa wani aibi mara kyau a kanka. Sannan kuma idan ya ga cewa kana aikata abin da bai dace ba, zai gaya maka gaskiya, ko za ka ji daɗi ko ba za ta maka daɗi ba. A tunanina wannan shi ne aboki na gari.
To amma da kai maganar cewa a aboki ya gaya wa aboki abu ko zai ji daɗi ko ba zai ji daɗi ba, wasu lokutan fa akwai abokan da zaka ga ba sa son a gaya musu. Wani idan ka gaya masa gaskiya sai ya ce ko ka shiga rayuwarsa ko kuma kana so ka takura masa a matsayinka kawai na aboki ko kuma amininsa.
Gaskiya ne, hakan yana faruwa, wasu sukan haka, amma ni a tsari na zan gaya maka gaskiya. Na san a je a dawo, a kwana a tashi, zaka gane cewa na gaya ma gaskiya, ko da baka dawo ka same ni ba, amma dai zaka gane cewa ni na gaya ma gaskiya.
To yana daga ciki, za mu iya cewa gaskiya yana daga cikin nuna cewa wani aboki ne na gari.
Sosai.
To bacin gane cewa wannan aboki na gari ne, ya za a gane cewa wannan abokin banza ne, bai dace in yi mu'amala da shi ba? A ya aboki zai gane wani? Saboda za ka ga da ya je guri yana da saurin yarda kuma yana da saurin amincewa da wani, sai ce kai, wani mutumin kirki ne, kila ya yi masa wani abu da zai faranta masa. To ya zai gane cewa wannan mutumin ba mutumin da ya dace ba ne ya abota da shi?
Daga yanayin mu'amala mu da ni da shi, daga yanayin yadda na haɗu da kai muka fara mu'amala farko, na tabbatar da kai ba mutum ba ne mai wasa da ibada, sannan kuma da abin da ya dace kana yi, kana bin abin da iyayenka suke gaya maka. To ta wannan hanyoyi duk zan ƙara gamsuwa da kai, sannan ƙara samun sake ciki da kai.
To haka yake. Mu koma wato batu da zaka ga wasu mafi yawancin lokuta an ma fi ɗaukar ta ɓangaren mata cewa su mata sun fi saurin yarda da kuma ba da aminci. An ce ku maza kafin ku yi wani abota, zaka ga wani lokacin ta ɓangare, ko in ce mu maza ta wani ɓangaren, zaka ga sai mutum ka tsaya ka duba waɗansu halayyar shi kafin ka fara tunanin yin abota da shi. Amma ta ɓangaren mata, mu duba ta ɓangaren su, zaka ga suna da saurin yarda. Yanzu nan za su haɗu a gurin biki ko kuma za su haɗu a gurin wani sha'ani, sai ka ga ta yarda kuma ta ba ta amana, har ta gaya mata waɗansu sirrikan da bai dace ta sani a wannan lokacin ba. Ya ka kalli wannan al'amarin ta ɓangaren mata?
Gaskiya su mata suna da rauni kusan ɓangaren nan ta abokantaka, kamar yadda ka faɗi, mace ce za ta haɗu da 'yar uwarta mace yanzu lokaci ɗaya ba tare da sun taɓa wata mu'amala ba, wata ma bata ma gama sanin ita wace ce, daga wani unguwa take ba, shikenan za a yi exchanging number, wajen sai ma ga ta sa raba raina. Tun daga nan kawai an fara abokantaka. To daga nan sai ga in wacce ta haɗu da ita ba mutumiyar kirki ba ce, ita mutumiyar kirki ce, sai ka ga labari kawai yana neman canza.
To wasu lokutan za ka ji wani ya ce kai, wata mace ce, amma za ta nuna ma cewa ni ba na buƙatar ma ƙawaye da yawa. Ne saboda dalili a idan dai har ya zama na akwai ƙawaye da yawa, wasu zaka ga suna da irin wannan abin a ransu, za su ji cewa yawan tara ƙawaye zai iya canza min ra'ayina ko kuma zai zama wani abu ne da zai taɓa rayuwata baki ɗaya. Kana ganin cewa a ɗan adam ko kuma ku matasa za ku iya zama ba tare da wato wani ƙawa ko kuma aboki ba?
Eh, rayuwa yana yiwuwa haka gaskiya, amma kusan in ce idan kana da wani aiki da kake yi, ko ɓangaren karatu ko ɓangaren sana'anka, za ka iya yiwuwa haka. Sannan zai zama na cewa dai rayuwa ba zai yi dole ka ce baka da aboki ba. Dole idan baka da aboki a unguwa, kana da aboki a makaranta. In baka da aboki a makaranta, kana da aboki a gurin sana'a. Duk dai abin da kake, dole dai akwai wanda kake abokantaka da shi wanda kila yana ƙara ka ta wannan ɓangaren abin da kake yi.
Me bambanci tsakanin abokina da kuma abokin kasuwanci na?
Babban magana. Abokina abokina ne wanda ya shafi rayuwa na, wanda in na dawo gida. Abokin kuma kasuwanci na shine wanda idan yau muka zo gurin sana'a zai ƙara ni akan abu kaza, ta yi ƙila yana gaba da ni, na same shi a cikin system ɗin ne, zai zama na kamar ya zama na madubi na kenan, kuma ina amsan shawarwarin shi, tunda Bahaushe ce da na gaba ake gane zurfin ruwa.
To haka yake, masu saurare, idan yanzu ka kunna akwatin talabijin ɗinka, kana tare da mu ne a wannan tasha tamu ta Standard Voice TV, inda muke kawo maka shirin nan na rayuwar matasa tare da matashi wato a Ibrahim Muhammad Inuwa, inda tattaunawar tamu ta ɗau zafi a daidai wannan lokaci. Naku Shamsuddin Abubakar Sadauki shine sunana a matsayin mai jan shirin a wannan rana. Za mu je mu ɗan shakata da wannan waƙa wacce take bisa na'ura a daidai wannan lokaci. Idan mun dawo za mu ɗaura a cikin shirin.
Ke ce irin ta sawo mota, ke ce tauraruwa ta mata, ke ce zinariyata, ke ce zo a ganta. Yare na ina kike, yan makaranta ina kike, mai buga zuciya ina kike, kyakkyawa da ke nake, na baki zo ki ɗan riƙe. Amanar zuciyata da shi nake, nema nake na kike, kin yarda kin jiya, ni ma na ce ke nake. Oh, zuciyata garbinta, ina nake babu ke, da ji komai shi ke nan da ke sai da ke. Tawan ke ke nake san in kalla, ke nake wa kyautar tagulla, dalakar ki sani kwalla, ki kwalliya ɗan yi talla. Tawan ke ce.
Wannan kin waƙa ne, yar kalatawa, ɗan sannu tangarantawa, yar baba kwandalatawa, ke ce garai garai tawa, tawa, tawa. Na kurɓi so a kofin lu'ulu'u, yanzu sai na faɗa jaga-jaga, gashi sanki yayi min laga-laga, ya hana ni ma na yi saka-saka, maza so ni yar beauty faka-faka. Tawa yar ɗagwas mai ido, tawa yar kalan nan bau, tawa kin shigo, kin sace zuciyar mazan nan kaka-kaka.
To masu sauraron mu, barkanmu da dawowa a cikin shirin na rayuwar matasa, inda muka je muka gije da wannan waƙa a daidai wannan lokaci. Shamsuddin Abubakar Sadauki shine sunana, a tare da ni akwai wato baƙo a ɗakin gabatar da shirye-shiryen, wato Ibrahim Muhammad Inuwa, inda muke tattaunawa da shi akan wani batu a mai girma, wato batun wato abota, mahimmanci ko kuma mu ce tasirin abota a wannan zamani. Amma Ibrahim Muhammad Inuwa, barkanmu da dawowa da shaƙatawa a daidai wannan lokaci. To bari tattaunawar namu ta dora a daidai wannan lokaci. Malam Ibrahim Muhammad Inuwa, a ya ka kalli yanayin abota a wannan lokacin? Shin ana yi gudanar da abotan ma yadda ya kamata, ko kawai dai sunan abota ne ake yi a wannan zamani?
To gaskiya abota na wannan zamanin ba a sauke haƙoƙi na abota, wanda za ga kai ne kana tare da abokinka, ka tashi yau ba ku haɗu ba, ba ku yi waya ba, ka ji lafiyan ya yake. A wannan kusan shine zamantakewa na rayuwa, kuma a zamantakewa na abokantaka, kwana biyu ba ku haɗu ba, in shi bai kira ka ba za ka ce kai ba kira shi ba, aka kira ka ji ya lafiyar shi, ya yake, komai lafiya, to alhamdulillah. Ko da ba a haɗu ba dai ana dai sada wannan shi zumunta ɗin.
To wasu lokaci za ka ga idan muka kalli kamar mutanen da, Ibrahim Inuwa, za ka ga mutanen da idan za ka baka bambance ma wannan abokin babana ne ko kuma wannan babana ne. Wani lokacin ma za ka ɗauka abokin babanka kamar babanka ne, saboda ba ma ka sani da yadda iyaye suka nuna a daidai wannan lokaci. To amma idan muka kalli a wannan zamanin, za ka ga batutuwan da yake faruwa, ba ma iyayen ma ba su nuna ma yaran muhimmancin abota a daidai wannan lokacin ba. Su iyayen za su mahaifin zai nuna mana shi yaron nashi cewa ni ne fa babanka, idan wani ya taba shi a gaban shi zai je ya zagaya. Kake kallon wannan al'amari, kana ganin cewa wannan abu ne wanda zai haifar mana da ɗa mai ido a wannan zamanin?
Gaskiya duk yana kusan abin da ya ƙara kawo taɓarɓarewar tarbiyya na su yara a yanzu, na mu matasa a wannan zamanin kusan zance, wanda kamar yadda ka faɗi a da wasu ma mu da yawa wasu daga cikin tsofaffi irin wanda suka taso tare da iyayenmu, sai a kwanakin nan muke a cikin yanzu wannan kusa-kusan nan muke gane cewa ba ma mu haɗa komai da su, kawai zamantakewa ne da suka yi na amana tare da iyayenmu, sai ya zama an zama kamar yan uwa an taso. To yanzu kuma mutane yanzu iyaye ne wanda kai ka taso kana da aboki, sai zama iyayen halayyansu da mutane yanzu komai nasu ya canza, ba kamar na da ba. Zai zama na cewa ɗanka ɗanka ne, ɗan shi ɗan shi ne.
Kana ganin cewa iyaye ya kamata a ce suna duba irin, a matsayinka na matashi, irin yaran da 'ya'yansu suke yin abokantaka da su a wannan zamani? Za ga wani lokacin A yaran ba sa shan wayansu miyagun ƙwayoyi da sauransu. To amma daga samun abokai ta sanadiyar zuwa makaranta ko kuma zaman wani unguwa, sai ka ga sun tsunduma a cikin wannan harka ta shaye-shaye. Ya ka kalli wannan al'amarin? Ya kamata a ce su iyayen sun lura da 'ya'yansu don ganin cewa sun san irin abokan da suke yi, 'ya'yan nasu suke mu'amala da su?
Gaskiya kam ya kamata a ce iyaye su sa ido akan wannan lamari, wanda ya kamata kasancewa da farko ma ɗanka da su yake mu'amala, su waye abokanan shi a makaranta, sannan su waye abokanan shi a unguwa. In so samu ne, kai a matsayinka na mahaifi ma ka ware wani lokaci na ɗanka wanda zaka dinga zama da shi. Ai mun bar yawanci da yawa abin da ke faruwa wannan zamanin, an bar koyarwar addini. Ya zama na cewa kana da ɗa, ya kasance wani lokaci kamar abokinka, ka dinga shawartan shi, sannan kuna hira da shi, kana jin damuwoyin shi haka da sauransu. Wani lokacin ka zauna da shi ma har ka irin bashi ajiya haka, bayan wasu lokuta ka buƙata ya kawo maka. Idan ajiyan nan ya cika daidai, ka nuna mishi muhimmancin amana, kaza kaza da sauransu. To shi kanshi dan in kana bashi irin wannan lokacin, zai san irin mutanen da zai je ya mu'amala. Amma da ya je ya mu'amala mutanen ba za zai gane kai wannan ba irin mutanen da mahaifin shi zai ji daɗi idan ya yi rayuwa.
To Malam Ibrahim Muhammad Inuwa, saboda yanayin lokaci, ina ga a daidai wannan lokaci za mu naɗa tabarman shirin. A godiya ta musamman ga shi bakon namu, wato Ibrahim Muhammad Inuwa, da ya shigo ɗakin gabatar da shirye-shiryen namu muka tattauna da shi a daidai wannan lokaci a cikin shirin namu na rayuwar matasa. Ba zan manta da wato abokan aiki ba, a wanda ba a ganin fuskokinsu, suke baya, wato suke ta aiki tukuru don ganin cewa kuma ya tafi daidai. Sunana Shamsuddin Abubakar Sadauki, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar nan tamu ta Standard Voice TV a cikin shirin namu na rayuwar matasa da kuma wato sauran shirye-shiryen mu baki ɗaya.